Wato a yanzu a nan Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ce take cewa ta gode wa ƙasar Jordan, wato mutanen ƙasar Jordan da suka bata bayanan sirri inda Amerika take tare wato makamanta na ƙarƙashin ƙasa da wanda ta ajiye a gurare daban-daban, inda ana can ana ƙoƙarin ƙwallon ƙafa, inda ita kuma inda ta dinga bi tana bambame su, tana bin su ɗaya bayan ɗaya. An je an ɓoye wasu a wasu gidajen da wasu gurare daban-daban, inda duk ta samu dama duk ta fitar gargaje su. Sai dai a yanzu batun da ake yi, wato Saudiya tana magana cewar Mujtaba Ali Khamenei baya cikin ƙasar Iran a wani bincike da ta yi, wanda take cewa daga cikin ƙasar Iran ɗin ne ake yin posting ɗin duk wasu abubuwa da ake yi, amma baya cikin ƙasar. Sai dai bamu sanya aka yi ta samu wannan abun ba. Jamhuriyar Musulunci ta Iran kuwa bata bata amsa ba tukunna, sai dai muna jira ko ya abin yake. Amma dai da dama wato ƙasar Amerika takan yi irin wannan. To maimakon Amerika ta faɗa, saboda sun san ba bi za ta yi ba, ina jin shine aka biyo ta hannun Saudiya inda ake wannan batun don a san yana nan ko baya nan, a kintaci irin guraren da yake, ina jin maimakon a kai masa a hari. Saboda haka kuma mun ji Mujtaba Ali Khamenei ya ce an sami wato girgizar ƙasa a wasu ƙauyuka inda ta wato yi wata ɓarna, inda duk hankali ya koma kai, inda aka tura wato masu ceton gaggawa suka shiga guraren don sabida su samu su ceto mutanen da girgizar ƙasar ta yi. Sai dai wasu suna magana da cewar wannan fa girgizar ƙasar kamar wata dabara ce, wato Iran ce take daɗa gwada makamin nukiliyar ta ta ji yayi kyankyan ko kuma ya abin al'amarin yake. Sai dai wasu kowa yana faɗan albarkacin bakinsu, wasu kuma suna magana dama idan ana yaƙi komai yana iya faruwa saboda buge-bugen abubuwa da ake yi, ana iya yin ma girgizar ƙasar. Wannan ta sa wato mutane suke ta batu akan Isra'ila, me yasa Isra'ila har yanzu bata ci gaba da wannan yaƙin ba? Sai dai abubuwan da aka gano, an gano cewar so take Amerika ta yi yaƙi da yawa, sannan daga bisani ita ma ƙasar wato Isra'ilan ta zo ta ƙarasa ƙasar wato Iran a tsarin da suka yi. Sai dai Allah ba zai ba su wannan damar ba. Da dama mutane a ƙasashen duniya sun ga ƙarfin Iran bayan da ƙasar Amerika ta nuna ta, bayan da ta jangwalo ta a wannan lokacin, kuma an rasa yadda za a yi da ƙasar ta wato Iran kenan. Ƙasar Iran ƙarfinta ya kai inda ta rinka fito da makamai, ta rinka buga su sababbi wanda suke sun ja hankalin mutane da dama a faɗin duniya, wanda kuma ba a zaci tana da irinsu ba. Duk da haka dai haffa kullum cewa take yi fa har yanzu bata fito da wasu makaman nata ba. Shin wanne kalan makami kuke tunanin za ku gani nan gaba?